Saboda haka abin da ke so mutane su gane, idan an yadda cewa wannan abin suke kira dimokuraɗiyya gaskiya ce, to wancan wani mutum ɗaya kowa ne shi bai isa izo ice duk abin da ke so shi za a yi ba. Magana ce ta haƙoƙon al'umma, in al'umma sun san meye haƙƙin nasu, su tsaya tsayin da ƙarshe ba abin da za a yi sai abin da suke so. Collectively in sun haɗu akan mafiya yawa ga abin da suke so shi za a yi. Amma idan har wani mutum ɗaya ka ya ce shi abin da yake so shi zai yi, to kuma wannan jama'an ne ba san haƙƙinsu ba, kuma ko su suka ba shi damar ka ce ya faɗa haka. Amma magana cewa wai ana mulkin farar hula, dimokuraɗiyya kuma siyasa, a ce kuma wani mutum zai faɗa ta in dai hakan ne, ai kaga bai ma taso gani a ɓangare na. Saboda ko irin magana kan haƙƙi na ba na magana kan haƙƙoƙon waɗanda aka zalunta tun tsawon lokaci a baya. Saboda maganar da ta taso din nake ta rigingimu irin wannan ya taso usuli, ya samo usuli ne tun daga lokacin da aka fara ƙoƙarin karɓo bashin wato Bankin Duniya. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. To idan wannan maganganu da ake faɗa sun tabbata, sai mu roƙi Allah Ubangiji Allah ya tsare, kada Allah ya ƙaddara cewa irin surkullen da aka yi wa Buhari shi aka yi wa Bola Tinubu. Tun daga shi a wata ƙasa ma ana Afirka an ce wasu 'yan majalisa sun wa shugaban ƙasar su surkulle, abin kuma ya fito fili ana ɗaukar matakai a kai. Sanin kowa ne shi dai Bola Tinubu ba soja ba ne, ɗan siyasa ne, ko ba mulkin soja ake, mulkin farar hula ake, kuma da sunan dimokuraɗiyya. Kuma ni da shi da ire-irenmu mun fito mun yaƙi mulkin soja da irin wannan kiki-kaka wanda ake jingine kundin tsarin Allah da kundin tsarin ƙasa, su ce duk abin su ga dama shi za su yi, kuma su ce nan take. Kuma ita siyasa a musulunci wato shine lallami da lumana, kamar yadda Allah ya aiko annabi da saƙo cewa ka yi kira zuwa ga Ubangiji cikin hikima da kyakkyawan lafazi, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Amma in ba mahalicci ba, ba wanda zai ce ga abin da yake so a yi ko ba zai a ja da ba, tilas sai an yi. Wane mutum? Ba a san gafa in aka ji ba ya ce ya mutu kuma ya za a yi? Lokacin da Murtala ya sa hannun shi an kori Obasanjo daga soja, kasancewa an sami shi ɗan ƙungiyar asiri, ai ka kafin ranar kuma sai Allah ya karɓi Murtala. Kuma sai Obasanjo ya kasance shi ne mataimakin Murtala, ko ba zai iya sa hannu ba, zai iya aiwatar da wani hukunci a kansa cewa ya kori daga soja ba. Aka yi ta kuma ga shi Allah ya kawo wani lokaci an ɗaura shi ma rai da rai, amma wasu sun fito da shi kuma ya zo mulki da suna kuma farar hula, da suna kuma siyasa, da suna kuma dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya wacce? Saboda haka ni abin da ke kira, ni na riga na wato sha wahala a hannun mulkin soja, kasancewa ta na yi shugabanci na ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma ta wannan jiha ta Kano mai albarka, wacce take ita ce commercial nerve center ta Afirka ta Yamma. Na wakilci mafiya yawan 'yan kasuwa masu mashahuran kuɗi, masu masana'antu, masu haƙo ma'adanai da harkokin noma ta wannan jiha mai albarka da kuma maƙotanta duk a cikin arewacin Najeriya. Saboda haka abin da ke so mutane su gane, idan an yadda cewa wannan abin suke kira dimokuraɗiyya gaskiya ce, to wancan wani mutum ɗaya kowa ne shi bai isa izo ice duk abin da ke so shi za a yi ba. Magana ce ta haƙoƙon al'umma, in al'umma sun san meye haƙƙin nasu, su tsaya tsayin da ƙarshe ba abin da za a yi sai abin da suke so. Collectively in sun haɗu akan mafiya yawa ga abin da suke so shi za a yi. Amma idan har wani mutum ɗaya ka ya ce shi abin da yake so shi zai yi, to kuma wannan jama'an ne ba san haƙƙinsu ba, kuma ko su suka ba shi damar ka ce ya faɗa haka. Amma magana cewa wai ana mulkin farar hula, dimokuraɗiyya kuma siyasa, a A ce kuma wani mutum zai faɗa ta in dai hakan ne, ai kaga bai ma taso gani a ɓangare na. Saboda ko ni da irin magana akan haƙƙi na ba na magana akan haƙƙoƙin waɗanda aka zalunta tun tsawon lokaci a baya. Saboda maganar da ta taso duk nake ta rigingimu irin wannan ya taso usuli, ya samo usuli ne tun daga lokacin da aka fara ƙoƙarin karɓo bashin wato Bankin Duniya da na World Bank da na IMF da kuma irin structural adjustment ɗin da aka riƙa yi, wani su suka jawo sai da duk aka rusa mana duk abin da muke da shi na daga kasuwanci da masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma a nan jihar ta Arewa musamman. Ya kasance kuma duk abu ya shafi ƙasa baki ɗaya, kuma aka rusa mana darajar kuɗi, aka rusa komai da kowa, aka zo aka rusa tsaro, aka rusa addini, aka rusa al'ada, hatta sarakunan musulunci suka zama sarakunan gargajiya. ‘Ya'yan talakawa talak wanda talaucin iyayensu ya fi na kusan kowa cikin wanda suke mulki a ƙasar nan, amma aka wayi gari su suke abin suka dawo suke dandazo akan sarakuna, sun zama subjected sai yadda ‘ya'yan talakawa talak suka zarrafa su, su haɗa wannan rigima da wancan, su zo su goyi bayan wannan, su zagi uban wancan, kuma duk ƙarshen uban su ɗaya, su haɗa rigima da wannan kuma su zo su goyi bayan wannan, a zagi uban wannan, kuma duk ƙarshen su uban su ɗaya. To ka ga wannan wace irin lalacewa ta kai wannan? In ana so abu mai gyaru, to ai ka ga mutum shi zai fara gyara kansa. Mutumin duk da yadda abin da yake faruwa ba daidai ba ne, to sai ya fara tunanin shi ne i wanda ba daidai ba ne ijaza masa aka yi masa abin da ba daidai ba.
Amma me ya kawo kake ganin cewar kamar furucin da kai 'ya'yan talakawa suka samu mulki suke wulaƙanta sarakunan gargajiya waɗanda asali su ne shugabannin da ake bi?
Ai shi ne sarakunan sun lalace. Ai shi tsarin Allah ba mu da ta adalci. Allah subhanahu wa ta'ala shi ce ya haramta wa kansa yin zalunci. Ai shi ne mahalicin kowa da komai, shi halicce mu. Kuma ya tsara mana da za mu rayu. Ya aiko da Alƙur'ani ta hannun Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ga mana duk da za a yi tsakaninmu da kowa, ɗan adam da aljanna, dabba da kowace irin halitta, duk da aji za mu zauna da su, da irin mu'amalar za mu da su. Ya kasance wato Allah ya sa muka taso a ƙarƙashin mulkin sarakuna a kan doron tsarin Allah wanda yake a ƙunshi a cikin Alƙur'ani mai tsarki. Amma wanda ta dogara gare suka saki layi, suka tashi daga adalci na Allah. Shi ne ce ya haramta su zalunci kuma ya umarce mu kada mu yi, kuma yake mulki dama nasa ne. Ina ba shi ga duk wanda ya ga dama kuma a duk lokacin da ya ga dama. Yakan bar mulki ne ya daɗe a hannun adali ko da ba musulmi ne, kuma da ya ta fige shi daga hannun azzalimi ko da ya ce ya yi imani. To sai ka ce sarakunan tun ana can sarakunan musulunci su da kansu suka yi da abin da suke na daga zalunci, su ne da ba a kira sarakunan gargajiya. To kuma sannan da Allah ta shi ikonsa ya fizge mulkin daga hannun azzalumai, kuma da aka tashi ba da mulkin ne ya faɗo hannun farar hula ta 'ya'yan talakawan wanda yake ba dangin iya ba ba a sarauce, kuma su ma da ƙarshe ya bini bini bacin kashe jamhuriya ta farko sai su Tafawa Ɓalewa da Sir Ahmadu Bello da shauran kusan da irinsu, aka zo shi ma wanda suka zo suka karɓa suka shiga zalunci, shi ma su Allah ya fizge mulki daga hannun wannan farar hula. Daga farar hula ne aka koma mulkin soja. Sojojin da su ma suka yi zalunci, Allah ya fizge kuma sake dawo da shi farar hula, ko aka zo aka yi komi kwaɗo da soja da farar hula suna haɗuwa su yi mulkin tare. Ko wannan ya kama ya da wancan, ko wancan ya kama ya da wannan. To kuma yanzu an zo an zama wato babu ba sojan, ba farar hula, ba ɗan siyasa, ba adalcin, ba ma inda aka dosa, sai buduma. To ya kasance yanzu halin da ake ciki, kowa san cewa mu ne muka bar Allah da nisa, shi ma Allah ya bar mu da nisa. Tunda shi tsarin Allah magana ce, idan ana so a gyara abubuwan nan sai an koma kan tsarin Allah irin yadda ya aiko annabinsa rahama Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani. Kuma Allah cikin hikima tasa a ƙasar nan an taɓa ƙaddamar da shari'ar musulunci a jihar Zamfara, wani ɓangare ta Sokoto, kuma duk imamaye kusan ko'ina a cikin arewacin Najeriya har ma da wasu jihohi a kudu. To Allah da ikonsa kuma yanzu gashi an waye gari An ce an zaɓi gwamnati ne akan musulmi da musulmi a ƙasa baki ɗaya, Muslim Muslim ticket. To kaga yanzu ashe haƙƙi ne akan dukkan wanda yi imani da Allah da ranar tashin kiyama da hisabi da wuta da aljanna, musamman waɗanda aka zalunta ko ake zalunta irina, irin ta, irin mu, irin bula a daɗe, musamman kuma malamai wanda suke da'awar su ne magada annabawa, wanda Allah ya sauwaƙewa har da Alƙur'ani suke da shi tartar a kansu da tafsirinsa gaba ɗaya a cukar, kuma Allah ya azurta su da hadisai barkatai. To su zo su jawo hankulan musulmi da musulmi ɗin Muslim Muslim akan lalle ga yadda Allah ya ce a yi Muslim Muslim gwamnati, Muslim Muslim shari'a, Muslim Muslim adalci, Muslim Muslim mu'amala da kowa da kowa. To kaga wannan shine aikin da yake gaban duk wanda ya damu abin da ake yi ba daidai ba ne. To mu fara sa dama an ce in za ka yi wa'azi to ka fara wa liman, saboda in liman ya shirya to duk mamu sai su tafi a shirye, sai in mamu sun rauni ake samun matsala. To amma in ba su rauni ba, magana ce kowa yake limanci, ko ubanka ne yake limanci, in ya rafkana za ka ce subhanallahi, in ya gane ya gyara, in bai gane ba ya kasa gyarawa, a samo ko a ɗansa da jikansa kenan a tura shi shi gaba da limanci, shi ko ya zo ya zama mamu. Saboda rayuwa ce ba wannan mutum da zai cuta shi halicci sauran al'umma. Ko duk abin da ke akwai da Allah ya halicci kowace ƙasa a duniya, ya ce duk ƙasar da Allah shi da kansa ya halitta, komai girmanta, komai ɗimbin yawan mutane suke cikinta, duk yadda ta kai da rushewa, in ba babu wani tsirrai, ba ruwan sama, babu wani abu na mu'amalar abincin rayuwa, to ya ce kuma a cikinta ya tana duk abin da kowa da kowa yake buƙata a rayu kyakkyawar rayuwa, sai dai ko zalunci. To ya kasance Allah ya azurta mu da mai gurɓataccen mai, ya azurta mu da wato albarkatun ƙasa iri daban-daban, duk irin abin da ka sani na minerals Allah ya azurta mu da shi, wanda duk sauran ƙasashen duniya suke ƙyashin mu a kansu, suke son su ci mu da yaƙi a kansu, suke son su yaƙi addinin mu a kansu, suke son su kashe mu a kansu. To idan muna da hankali, muna da ilimi, muna da tsoron Allah, muna tausayin bayan Allah, muna jin tausayin kanmu, muna fatan mu kyakkyawan ƙarshe, mu ba duniya lafiya, mu cika da imani, to ai kaga sai mu zo collectively mu haɗa kawunan mu, mu zo mu yaƙi duk wani maƙiyin Allah, maƙiyin bayin Allah daga kowace ɓangaren duniya suka kullo akan za su zalunce mu, ba za su samu damar su yi amfani da waɗansu daga cikin masu mulkin mu su zo su ce sai da suke za su yi da mu. Magana ce na cewa ya kamata kowa ya farka. Man Najeriya na gaban wannan ne, ai na kowa da kowa ne, yanzu 'yan ƙasar da ne, ba na wasu masu mulki tsari ko kuma wasu baƙi da suke zuwa da kowa ƙasa su amfani da wasu tsari mutane a cikin mu su zo su shi su amfani da man mu ko cutu ba. To idan aka ce muna da ma'adanai iri daban-daban, muna da wato gurɓataccen mai, muna da duk irin ƙasar noma, muna da duk irin abin da muke buƙata na mu yi aiki, mu yi sana'a, mu yi kasuwanci, mu yi fatauci, mu rayu kyakkyawar rayuwa. Tun da duk aka fara da akwai noma, akwai kiwo, akwai ɗinki, akwai rini, akwai saƙa, akwai jima, akwai dukanci, akwai duk irin abin da san za a yi. Hatta a gidajen aure akwai mata tsofaffi da suke yin saƙa ta gwado da ta saƙi da ta lulu da shauran makusantan irinsu. A kasance ana ta ƙoƙarin yaya za a yi kowa ya samu abin yi rayu a kan kansa da ake cewa dogaro da kai. Amma yanzu a ce sun rushe, kuma sannan a zo a ce duk masana'antun da muka taso da su tun daga mulkin wato mallaka na Turawan Ingila, CUAC, UTC, John Bell, Leventis, PZ, Goshawk, CFAO, duk irin waɗannan da makusantan irin su Bauchi, duk a ce sun mutu ko babu wani makwafinsu. Duk in ɗan kasuwa da aka naɗa sai a naɗa mutum biyu ko uku a ce su za su wakilci kamfani wajen guda ɗaruruwa da muka rasa a baya, kuma su kansu suna rigima da junansu yanzu saboda buƙata ta baƙi da suka haɗa kai da wasu tsirarin masu mulkinmu Ta rinjayi duk irin haƙoƙon da muke da shi, ya kasance mu kuma zuba ido ƙuri shi kenan. To ba za mu ce da Allah shi ko tsarin Allah akan abu uku ya halatta a yi jihadi. Na farko, idan za a ce za a raba ka da shi, ka ce ba za a ce ba za ka yi bauta wa Allah ba sai wani Allah, to jihadi ya hau kanka. Duk wanda ce zai hana ka yi ibada yadda Allah ya ce, kamar sallah, kamar azumi, kamar zakka, kamar haji, kamar tauhidi, to sai dai in ba ranka. In an ce sai an tursasa ka daina, to mu a wajen kare kanka in kai ka kashe kayan jihadi, in an kashe kayan shahada. Haka in an zo a ce za a hana ka haƙƙinka na kasancewa ɗan ƙasa da Allah ya halicce ka a cikin ta ice ya tana maka duk abin da kake buƙata ka yi kyakkyawar rayuwa. To idan aka ce za a zalunce ka ko za a hana ka gaba ɗaya, to jihadi ya kama ka ta tsaye. In an kashe ka kayi shahada, in ka kashe a wajen kare kanka ka yi jihadi. Haka kuma idan aka zo aka ce kana zaune a ce sai mutum ne dan ya isa ina da ƙarfi ko dukiya ko mulki ko ma meye, yanzu ce sai ya yi luwaɗi da kai, ko a gaban ka a yi fyaɗe da ɗanka, ko a yi mamanka ko mahaifiyarka ko ƙaninka ko matarka ko ƙanwarta ko ƙanwarka, a ce sai a musu fyaɗe, to jihadi ya hau kanku. In ku ƙoƙarin kare kanku aka kashe ku, kun yi shahada. Idan kuma kashe ku yi jihadi. Saboda haka magana ce malamai su tashi farka su yi aikin su, ga lokaci ya yi a zo a yi kira zuwa ga tsarin Allah, idu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Tun abu yana cikin hayyacinsa, saboda ni shawuyar soja ne, ba zan taɓa yadda ba, zan taɓa so, ba zan taɓa fatan a ce sai mulkin soja ya dawo Najeriya ba. Matuƙar akwai da zalimi, mu dawo da farar hula a kan layi, tafi kan daidai tsarin Allah, musamman tun daga shi Allah ya azurta mu da cewa an yi Muslim Muslim shugaba da mataimaki dukkanin musulmai, Muslim Muslim ticket, wanda da an taɓa kwatantawa amma ba a bashi ya kai gaci ba, aka soke. To wani aka zo aka kwatanta aka maimaita, Allah ya sa aka bashi ya kai gaci, to za ka mata mai kyakkyawan amfani da shi. Kuma mafi kyawun hanyar da best way da za mu yi amfani da shi shine ta kan malaman addini da suka imani da Allah da ranar tashin kiyama da hisabi da tsoron Allah da tausayin bayan Allah, musamman waɗanda aka zalunta da ma waɗanda suke ba a zalunta ba, da ma baƙi da suke zuwa cikin ƙasar wanda suke za su amfana su amfanar, su ga cewa sun ɗora masu mulkin nan akan hanya madaidaiciya, su ansa kiran abin da Allah ya azurta mu da shi, shi ne Muslim Muslim ticket, a yi Muslim Muslim government, Muslim Muslim shari'a, Muslim Muslim adalci, Muslim Muslim ma'amala ta kowa da komai a kowane ɓangare na rayuwarmu gaba ɗaya.
Yanzu a ƙarshe, tunda kowane al'amari sai doka ta yi shi a zaurukan majalisu, wani fata kuke da shi ga sanatoci da kuma 'yan majalisun wakilai na yankin Arewa akan wannan doka haraji da aka ce ba gudu ba ja da baya?
To ai magana ce na cewa duk ƙasar yanzu kowa ya san duk abin da ma ake yi taron nan, ai na cewa ɗan majalisa ne. Duk duniya ba ɗan majalisa yake ɗaukar albashin da yake ɗan Najeriya yake ɗauka a kowace ƙasa a duniya, hatta Ingila da Amerika. Ai kaga a Ingila yanzu tun da aka faru Ingila har yau duk wani prime minister aka Ingila ba wani yake mallaki jirgi nasa da kansa, duk inda za shi a duniya yake zuwa. To ka ga mu da muka dogara mu ci an tara wa shugabannin ƙasa wai jirage, amma ƙasa ba ta jirgi. Daga Nigeria Airways ta narke babu wanda aka tare su tun kafin a fara haƙo mai, amma sai da muke haƙo mai muke yanzu haƙo ganga miliyan 3 zuwa 5 ko ɗaya, Allah kaɗai san adadin abin da muke haƙowa. An sai da dala 140 har ma fiye a kowace rana, amma su a ci biyu babu, wai ana ciwo bashi, wai ana kai kamar wurin gwamnati, ko sannan talaka shi zai shiga wata masifar tsiya, ba ma talauci ba, talauci na tsiya, na tsinta abinci a bola, na mutuwa a kan hanya, na kwana a dokar daji, na kwana a tashar mota, na kwana a kasuwanni, na zama kusan tsirara, ba kiwon lafiya. Shi ko tsarin mulkin Allah in muka dawo kansa dole sa Muslim Muslim, ka ga magana ce kare rayuka da na lafiya da na dukiya da na mutunci da na addini, duk ɗayan da babu to ba a ce babu wannan mulkin kwata-kwata.
Kuma a cikinsu mun samu ɗaya da su ya ce dukkan mutanen nan kusan dukkaninsu gaba ɗaya masu safarar koken ne da masu mu'amala da koken. Ne an yi ba wani abu da farari ba. Ko koken nan ta samu su ne tun da 1986 da aka samu ta mai suna Gloria Okon ta shigo da ita, wani ɗan jarida da ake kira Dele Giwa in zo in binciko abin nan, ita tabbatar tsara yadda zai bankaɗa abin kowa ya ji. Aka zo aka same shi da takarda da sunan wasiƙa. Kafin mu bankaɗa abubuwan a buga shi kowa ma isa ne. Ina buɗa ashe ban mu tashi da shi mutu. To kaga in musulmi na kaga ya shahada, saboda ya yi ne don ya kare rayukan al'ummar jama'a wanda yanzu gashi kana gani. Sakamakon irin wani abu da faru fara shigowa da irin wannan bayanin ɗan majalisa a yanzu ɗan kwanakin baya kaɗan ko ɗan satuttuka kaɗan, tunda bai kai watanni ba ya faɗa. Saboda haka a wannan shekara kenan bata ƙare ba.
Ta tabbata kenan 'yan ƙwaya ne.
To waye musu? Waye musu? Ai ba ma ƴan ƙwaya ba ce, ai ƴan koke ne masu safarar koken da masu mu'amala da ta. Kuma a nan garin me ba a yi amfani da shi koken ne ko wiwi ko ƙwayoyi masu haukatarwa, me ba a sa mutane yanzu a cikin birnin Kano an raba kan mutane suna rigima da junansu a kan rigar mulki, a kan rigar sarauta da sauran makamantan irinsu. Ba sana'a ba aiki, an ba su makamai a buge, suna raka masu mulki da masu neman mulki zuwa gurin tarukan siyasa, suna raka masu mulki da masu neman mulki zuwa gurin tarukan zaɓe. To ka gaya mana ne mutunci ne zai kai kansa don a zuwa a shiga irin wannan riba da shi? Saboda haka magana ce in muna son mu tabbata mun yi amfani da abubuwan guda huɗu fita ba su da amfani kamar arzikin ƙasa da mutanen kirki, wato addini ma ya yi ilimi na addini da na jami'a da hankali. To lokaci ya yi da mu da amfani da su, mu zo mu samu tun da duk lalacewar duniya ba a rasa na Allah. Mu tsuntsunto duk yadda za a yi, mu tsuntsunto ire-irensu wanda suke na Allah, masu tsoron Allah, masu tausayin bayan Allah na ƙwarai, musamman waɗanda aka zalunta, su ga cewa yaya za a yi mu zo mu taimaka wa malaman musuluncin nan su tabbatar sun ɗora shugaba da mataimakinsa duk wuraren da ake musulunci, an yi komai a musulunci kamar yadda aka zo aka yi mawafaƙar aka samu Muslim Muslim ticket. Saboda haka magana ce ta lokaci ya yanzu haƙƙin nan da ko damuna tana hannun mutane. Idan dai ba haka suke so ba, to ba wai wani rigima za mu zo mu ta masu rigima wai a riƙa rigima da aboki ko ɗan uwa ko babanka, ka je ka ba abin da za ka sha ka kashe babanka, to dole ba kashe ne baka ba. Saboda haka magana ce ne cewa maimakon mu zo mu kashe junan, to mu zo mu raya junanmu ta hanyar mu nemi mu taya malaman addini na Allah. Inna dini inda Allah al-Islam, a tabbatar an mana komai akan doron Islam kamar yadda aka samu gwamnatin musulun musulun, a zo a tabbatar ko ina da ko ina, musamman mu a eriyoyi ina da jihohin arewa, musamman a jihar Kano muna da 99.99 sau tara bisa ɗari dukkanin musulmi ne. Dukkanin wanda yake da riƙe kowane irin mukami na amanar jama'a a birnin Kano da ko ina a cikin Kano musulmi ne, babu wani pagan, babu wani kirista. Saboda haka magana ce cewa babu dalilin da za mu zo mu tafi da rayuwar mu a kan musulunci ba. Idan ba haka ba, to kaga abu ne da annabi faɗa zai tabbata a kanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga sahabbarsa, ice ya gargaɗe su su kiyaye abubuwa guda biyar, suna ɗauke da annoba guda biyar, ba su da magani sai rashin yi ko dainawa.